To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, ga labaran tare da ni Zara Musa. Hukumar ƙididdiga ta Najeriya NBS ta bayyana cewa ƙimar hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya ya sauka zuwa kashi 21.88 a watan Yulin 2025 daga kashi 22.22 da aka samu a watan Yunin 2025. Wannan na nuni da raguwa da kashi 0.34 idan aka kwatanta da watan da ya gabata. Rahoton ya nuna cewa hauhawar farashin abinci na shekara-shekara a watan Yulin 2025 ya kai kashi 22.74, wanda ya ragu da maki 16.79 idan aka kwatanta da kashi 39.53 da aka samu a watan Yulin shekarar 2024. NBS ta danganta wannan raguwa mai yawa da sauyin shekarar wajen lissafi. A kan lissafin wata-wata, hauhawar farashin abinci a watan Yulin 2025 ya tsaya a kashi 3.12, raguwa da kashi 0.14 daga kashi 3 zuwa 25 na watan Yunin 2025. Hukumar ta ce hakan ya samo asali ne daga saukar farashin man gyada da farin wake da shinkafar gida da masara da fulawa da dawa da alkama da dai sauransu. Sai dai a fannin hauhawar farashin gaba ɗaya, rahoton ya nuna cewa a watan Yulin 2025 an samu ƙarin kashi 1.99 cikin 100 idan aka kwatanta da kashi 1.68 na watan Yunin 2025, ma'ana kimar hauhawar farashin wata-wata da ta fi ta wato ma'ana kimar hauhawar farashin wata-wata ta fi na watan da ya gabata. Da jami'an tsaro sun kama wani mutum da tsabar kuɗi naira miliyan 25 da ake zargin kuɗin sayan ƙuri'a ne a zaɓen cike gurbi da ke gudana a jihar Kaduna. Da misalin ƙarfe 3 na dare kafin wayewar garin safiyar Asabar da ake gudanar da zaɓen ne 'yan sanda da jami'an hukumar tsaro ta DSS suka kama mutumin a wani otal da ke hanyar Turunku a cikin birnin Kaduna. A cewar rundunar 'yan sandan, binciken farko da aka gudanar ya tabbatar da cewa wanda ake zargin ya shirya yin amfani da kuɗaɗen ne wajen sayan ƙuri'u. A yayin da ake yi masa tambayoyi, wanda ya amsa laifinsa kuma ya roƙi a yi masa sassauci. Mutum 12 sun rasa rayukansu da wasu biyar suka jikkata a wani hatsarin mota da ya auku a ƙauyen Samawa da ke ƙaramar hukumar Garin Malam a jihar Kano. Hatsarin ya faru ne da misalin ƙarfe 2:40 na daren ranar Juma'a akan titin Zaria zuwa Kano. Tirela ƙirar DAF mai lamba KMC 931ZE, wadda ke ɗauke da kaya da fasinjoji, ita ce ta yi hatsarin. Hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa FRSC reshen jihar Kano ta ce bincike ya nuna cewar matsala ce ta haddasa hatsarin. Tirela na ɗauke da mutum 19, wanda 12 daga cikinsu suka rasu, sai wasu biyar da suka jikata. Mutum biyu ne kacal suka tsallake rijiya da baya ba tare da sun ji rauni ba. Da shugaban Amurka Donald Trump ya ta'allaka makomar yaƙin Ukraine kan Vladimir Zelensky, da ya bayyana cewa a yanzu shine mai wuka da nama. Duk da yake ba wata sanarwar tsagaita wuta a yaƙin Ukraine da ta fito a taron da Donald Trump ya gudanar da takwaransa Vladimir Putin na Rasha, shugaban Amurka ya ce makomar yaƙin a yanzu ya dogara kan shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky. Shugaba Trump ya ce bayan sa'o'i 3 na tattaunawa mai ma'ana da shugaba Putin, sun cimma matsaya kan batutuwa da dama waɗanda dukkaninsu suka yi na'am da su, amma kuma abu mai mahimmanci a yanzu shine batun tsagaita wuta da ya ta'allaka ga shugaba Zelensky, inda ya ce yana iya cewa ƙasashen Turai ma na iya shiga batun, amma dai Zelensky ne zai yanke matakin tsagaita wuta, a cewar Donald Trump. Shugaban na Amurka ya bayyana a hirarsa da tashar talabijin ta Fox News da cewa idan ɓangarorin biyu sun amince da mataki na gaba, to a shirye yake ya halarci taron tattaunawar da ake sa ran Zelensky zai yi tozali da takwaransa Vladimir Putin. To ƙarshen labaran kenan, sunana Zara Musa. Za ku iya samun waɗannan da masu ƙarin labarai a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da X da TikTok da ma Instagram da kuma YouTube akan JKD Media ko kuma JKD Media underscore. Sai an ku.
Ranar Juma'a.